Don haka bari mu ji karatu a nan a Ihya'us Sunna. Yace wa amma haddul bid'ati fa kama qala Abu Hasan Sagir ma karaja anil kitabi was sunna wal ijma. In an ce biɗa shine abin da babu shi a Alqur'ani, babu shi a sunna, babu shi a ijma'i. Dariƙan Tijaniya da Salatul Fati da wazifan da suke yi, babu ita a Alƙur'ani, babu tsarin yinta a sunna, babu tsarin yinta a ijma'i. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi wazifa ba, Annabi bai yi wazifa ba, tabi'ai ba su yi wazifa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, waman yudlilillahu fama lahu min had. Duk wanda Allah ya riga ya ɓatar da shi, to babu wanda zai iya shiryar da shi. Allah ya sake cewa, waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Allah yana gaya manzon Allah, duk wanda Allah ya ɓatar da shi, to fa babu wani hanya da za a sama mishi wanda zai shiga ya shirya, babu ita. To in ba ɓata ba, yaya za a yi ka ɗauko littafin Ihya'us Sunna, littafin Sheikh Usman ɗan Fodiyo, ɗan ɗariƙan Ƙadiriya, ka ɗauko maganganun 'yan ɗariƙa kuma ka ce kana zagin 'yan ɗariƙa da waɗannan maganganu? Wannan akwai hankali a ciki? Shehu Usman ɗan ɗariƙan Ƙadiriya ne. Yadda ka lissafa, wazifa Annabi bai yi ba, Tijjaniya Annabi bai yi ba, kaza Annabi bai yi ba. To tambaya ta nan ita ce, malam, izalan da kake yi Annabi ya yi? Izalan da kake yi sahabbai sun yi? Izalan da kake yi tabi'ai sun yi? Kuma babu wani abu da yake cikin izala. Na farko, kafurta musulmi. Na biyu, raina malamai. Na uku, raina iyaye. Na huɗu, sharri. Waɗannan abun ka isa ka ce Annabi ya yi su? Ka isa ka ce Annabi ya yi su? To fa babu abun da yake cikin izala sai waɗannan abubuwa. Sannan sai mu ƙara dawo da kai bayan, Malam Ahmad. Kai ɗan izalan gargajiya ne, zo ka shiga sabuwar izala, wannan shi zai dace da zamanin da kake ciki. To tun da kai ɗan izalan gargajiya ne, baka ma waye ba a izalan har yanzu, kana riko da mazhaban Malikiya gamgam. To Annabi ya yi mazhaban Malikiya? Shikenan, kawai ka fito ka ban amsa. Idan Annabi ya yi mazhaban Malikiya, to sai ka bar ni, ni ma zan yi ɗariƙata. Idan kuma Annabi bai yi mazhaban Malikiya ba, to kai ma sai ka bar mazhaban Malikiya, ni ma zan bar ɗariƙa. ‘Yan uwa, bari in ƙara fito muku da bayani yadda za ku fahimci abu. Ita mazhaban Malikiya fahimta ce ta Imamu Maliku bisa ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ita ma ɗariƙan Tijjaniya fahimta ce ta Sheikh Ahmadu Tijjani bisa ayoyin Alƙur'ani da hadisai. Inda suka bambanta shine, ita mazhaban Malikiya wijhatun nazar nata, abinda take dubawa shine wato waɗannan arkan da suke cikin musulunci: sallah, azumi, zakka, aikin haji da sauransu, rukunul Islam. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya wujihatun nazar nata, abinda take dubawa shine maqamul ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi, idan baka ganin shi, to fa ka san shi yana kallon ka. To ita ɗariƙar Tijjaniya abinda take dubawa shine wannan rukuni na ƙarshe na cikin musulunci. To idan ɗariƙar Tijjaniya ta zamanto bidi'a, Annabi bai yi ba, to mazhaban Malikiya ma bidi'a ne, Annabi bai yi ba. Tafsirin Alƙur'ani bidi'a ne, Annabi bai yi ba. Ilmul hadisi diraya, ilmul hadisi riwaya bidi'a ne, Annabi bai yi ba. Ulumul Qur'an bidi'a ne, Annabi bai yi ba. Ulumul balaga, Ulumut tafsir, kai dukkan waɗansu ilimummuka da ka sani, dukkansu babu wanda annabi ya rubuta, dukkansu malamai ne suka rubuta, dukkansu waɗannan bid'a ne. Kuma Malam Ahmad, ina baka shawari har yanzu, yadda kake ji da Sheikh Usman Dan Fodiyo, to ka yi haƙuri ka karɓi ɗariƙan Ƙadiriyya. Amma babu yadda za a yi kana ɗan izala, ɗan izalan ma na gargajiya, kuma ka zo wai kana kafa wa ɗan ɗariƙa hujja da littafin ɗan ɗariƙan Ƙadiriyya. Wannan wauta ya kai wauta. Bari in karanta muku kaɗan daga cikin abin da yake cikin Ihya'us Sunna. ‘Yan uwa, a shafin da ya karanta yake zagin ‘yan ɗariƙa, in ya duba sama kaɗan ga abin da Sheikh Usmanu ya ce, Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bijahihi indaka. Ya Allah, ka datar da mu bin sunnan annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bijahihi, saboda darajan da yake da shi a wurinka. A wurinsu wannan shirka ne. To, Sheikh Usman Dan Fodiyo ya maimaita wannan ya kai sau 60 a cikin Ihya'us Sunna. Ihya'us Sunna shafi na 174. Bari mu ji wannan maganar da Sheikh Usman Dan Fodiyo ya faɗa. Shin Malam Ahmad yana aiki da wannan zance da Sheikh Usman ya faɗa ko baya yi? Sheikh Usmanu ya ce, "Wan nazaru fi kutubi ahlil kashfi la yajuzu illa lil alimi allazi ya'lamu kitaballahi wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, ya'khudhu minha ma bana rushduhu wa yada'u ma lam yattadih lahu musalliman lahu ghayra amilin bihi, la li naqsin fi qa'ilihi, bal li adami alwuqufi ala ilmihi." Shehu Usmanu ya ce, duba littattafan ahalul kashfi, su ne sufaye, duba littattafansu bai halatta ba sai ga wanda ya san Ƙur'ani ya san hadisi. Idan mutum malami ne cikakke ba jahili ba, to zai iya karanta littattafansu, saboda zai iya fahimtar yaren da suke amfani da shi. Idan ya duba, sai ya ɗauki abun da shiriyan shi ya bayyana a gare shi. In ka duba abun da kake ganin shiriya ne, sai ka ɗauka ka yi amfani da shi. Sannan wa yada'u ma lam yattadih lahu, abun da kuma shiriyan wannan bai bayyana a gare shi ba, to ka ƙyale shi. Shehu Usmanu ya ce, musalliman lahu ghaira amilin bihi, zai sallama wannan magana kada ya yi aiki da ita. La li naqsin fi qa'ilihi, a'a, kar ya duba cewa wai akwai tawaya ga wanda ya faɗi wannan magana. Sai ya ce, bal li adami wuqufi ala ilmihi, kawai zai bar maganan ne saboda ilimin shi bai kai ya fahimci wannan ba. Duk abun da mutum ya duba a littattafan 'yan ɗariƙa, abun da ka ga shiriyan shi ya bayyana a gare ka, sai ka ɗauka ka yi amfani da shi. Abun da ka duba ka ga shiriyan shi bai bayyana a gare ka ba, to kar ka yi aiki da wannan abu. Amma kuma ka sallama wa wanda ya faɗi wannan magana, sai kai kuma ka tsaya kan cewa iliminka ne bai kai ka gane ba, shi yasa baka gane ba, amma dai ba musu kake yi ba. Malam Ahmad Bauchi, wannan magana da Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa a cikin Ihya'us Sunna, kana aiki da ita? Idan ka ɗauki Jawahirul Ma'ani, ka ga zancen da shiriyan shi ya bayyana a gare ka, kana aiki da shi? Idan ka ɗauki Jawahirul Ma'ani, ka ga abun da shiriyan shi bai bayyana a gare ka ba, kana sallamawa ka ce, eh, to lallai dai wannan maganan baka gane abun da ake nufi ba, amma ba wai kana ganin wanda ya faɗi maganan ba ne yake da matsala, ba wai wanda ya faɗi maganan ba ne mushiriki ɗan bidiya, a'a, kai ne dai iliminka bai je wurin ba. Don haka ba za ka yi aiki da abun da aka faɗa ba, amma dai ka sallama wa wanda ya faɗi maganan, amma kai baka gane ba. Haka ke yi? Ba haka ke yi ba. Da haka ina ƙara maimaitawa, Kar ka sake ɗauko littafin Shehu Usman ɗan Fodiyo ka ce za ka kafa wa mutane hujja da shi. Shehu Usman ɗan Fodiyo ɗan ɗariƙan Ƙadiriya ne. Idan kana so ka ringa hujja da littafin Shehu Usman ɗan Fodiyo, to ka shiga cikin ɗariƙan Ƙadiriya. Nan za ka ɗauko Ihya'us Sunna, duk abin da ka faɗa mun yarda. Amma kana ɗan izala, izalan ma na gargajiya, jama'a sun waye, ‘'yan izala sun waye, sun shiga izala ta zamani, kai an barka a tsohuwar izala ta gargajiya, kana ta hauka baka san me kake yi ba. Allah ya kyauta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.